Ni ma 'ya ce, littafi na bakwai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka hidin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na bakwai. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na shida, mun dakata ne daidai inda ya malam sai lokacin ya kare wa Baby kallo, kama take da shi sak, hada bakin hadda bakin fatan ma, idanuwa, hanci da baki nashi ne duka. Yanayin jiki ne kawai na Ammi. Babban tashin hankali yanzu idan ya isa, mai zai faɗa wa abokan aikin shi? Wace ce Baby a wurin shi, bayan kowa ya san bai taɓa yin aure ba, kuma shi ba wai mutum ne mai abubuwan can ba? To, a littafin da gabata, masu saurare, da ni da ku baki ɗaya wurin muka dakata ko? To, yanzu sai mu bi Halimatu Sadiya Muhammad, wato Lima, don jin yadda al'amarin zai kasance. Karfe 11:30 jirgin su ya yi landing a Murtala Muhammad International Airport a Ikeja, Lagos State. Passengers suka fara saukowa a hankali, ciki har da ya malam wanda yake riƙe da hannun Baby. Hannu ɗaya kuma bag nata ne. Har suka sauko, wani crowd ya iso har inda suke, ya sara mishi tare da amsar bag ɗin. Yana sauri ya buɗe musu back seat na wani haɗaɗɗen Land Cruiser suka shiga, ya rufe, sannan ya dawo mazaunin direba ya ja motar. Tafiya mai tsayi ya kai su Battalion Nigerian Army Barrack da ke Odogunya Ikorodu, nan cikin Lagos ɗin. Tun daga gate na farko ake sara mai har suka isa Army Staff Quarters. Ya yi kwana ya shiga wani gate da aka rubuta Captain S Block. Jerin wasu gidaje ne madaidaita zagaye da furanni. Ya yi parking a hanzarce, ya fito ya buɗe motar yana sara ma ya malam, fuskar nan a murtuƙe ya fito. Baby na biye da shi riƙe da bag nata. Ya murɗa wooden door ɗin. Ƙamshi da sanyi, ya musu sallama ya shiga abun shi. Baby da ta ga tsayuwar ba zai mata ba ta shiga, amma wayan bata gan shi ba. Falo madaidaita mai ɗauke da set ɗaya round leather da sofa, furnitures, electronics, sai babban enlargement nashi kamar zai magana, sanye cikin uniform, a ƙasa a rubuta Captain A Malam. Ƙasa ta zauna tana zara-zaran idanuwanta take zarewa idanu, sai ji kawai ta yi shiru. Sai kusan mintuna 30 ya fito sanyi da ya sanya jallabiya brown, yana amsa waya cikin harshen Turanci, har ya zauna yana kan wayar wanda ya ɗauke shi kusan mintuna 10. A ƙarshe dai ji ne yana faɗin, "Ina gaida Safiya, ai Sadiya, sai ka shigo." Ya yi ending call ɗin. Wurin plasma ya nufa yana kunna plug, hannun shi riƙe da remote, hankalin shi na kan TV. Ya ci karo da kafan Baby, sai lokacin ya tuna da ita a wurin. "Ke, ga ɗakin a left hand side naki, ki shiga ki aje kayanki, kada ki kuskura ki leƙo falon nan until I tell you to do so." Nodding ta yi da ta nufi ɗakin. Babba ne mai ɗauke da gado madaidaici, sai wardrobe da toilet ciki, wanda wanka ta fara yi, ta canza kaya, ta zauna ƙasa cike da zulumi irin rayuwar da za ta yi a barikin sojoji. Har bacci ya fara satanta, ta haye saman gado abunka da sanyin AC na bugawa daidai saman bed ɗin, sai bacci kawai. Kurtu Krut da ke waya malam aiki ne ya kammala girki, ya shirya komai a dining, ya ɗauko nashi ya fita. Ya malam da yunwa ya ishe shi ya buɗe food flask ɗin, pounded yam ne da water leaf soup. "Mr. Jibril, your husband favorite." Murmushi ya saki, bai san dalili ba, amma yana mugun son girkin fita. A natse yayi serving ɗin kanshi, yana ci yana santi har ya kammala, ya wanke hannun shi a sink ɗin kicin ɗin, ya koma room nashi wanda ke right and hand side. Faɗin tsaruwar wurin ba a magana, zan iya cewa ba ta baki ba ne. Wanka ya sake, ya shirya cikin blue jeans, trouser da T-shirt white. Ya fito, lokacin ya tuna da wata baby, tsaki ya ja kawai ya nufi ɗakin da take. Wani irin baƙin ciki ne ya taso mishi tun daga kan kafan shi har maƙogoronsa da ya ganta kwance saman gadon shi, don iskanci da raunin wayo. Wai wani irin rankwashi ya ɗauka mata a kanta sanda kai ta razana, ta tashi tana zare-zaren idanuwa. Irin tarɓaɓɓiyar nan, irin dai mutum bai da hankalin nan, haka dai ta koma. Kuka ta fara yi tana ba shi haƙuri, ta tsorata.
Kada in ji fim daga bakinki, idan ba haka ba wallahi sai kin wanke bedsheet ɗin nan. Yanzu. Ya riƙe kunnenta duka biyu ya murɗe, "That should be your first and last time of sleeping in my bed." Yana nuna mata saman tiles, "Nan shine bed naki a gidan nan. Understand?" Da ƙarfi ta ce, "Yes sir." "Wuce ki ci abinci, idan kika gama ki wanke kwanon kafin in dawo, saboda ba zama na ɗauko ki a bariki ba. Fice." Ta. Tun da Allah ya halicce ta bata taɓa cin sakwara ba sai ranar da ta ɗan tsakura ta shanye miya tas. Bayar Allah ta wanke kwano a madaidaicin kicin ɗin nashi, ta dawo falo ta zauna saman kafet tana kallon fim abunka da tsautsayi. Ta manta ma da warning ɗin da ya bata banda zama a falo. Shiru shiru bai dawo ba har aka yi sallah. Ta gabatar da azahar ta bayar ta hanyar duba agogo, ba don ta ji kiran sallah ba da can dai ta hanyar duba agogo dai ta yi sallan ba don ta ji kiran sallah ba. Can ta ji ana knocking, kamar ba za ta buɗe ba ta fita, wani gajeren mutum ta gani, ba za a kira shi da fari ba sannan kuma ba za a kira shi da baƙi ba. Yana da kyau sosai kamar Bafulani. Gaishe shi ta yi, yana murmushi ya amsa, fuskar shi ɗauke da mamaki, ina kuma AA ya samu yarinya mai kama da shi sak. Tun da suke bai taɓa sanar da su yana da sister ba, haka ba san ya yi aure ba bare ma a ce wai ɗiyar shi ce. Yana murmushi ya ce, "Amma ke baƙuwa ce ko?" Ta gyaɗa kai alamar eh. Muryar malam suka ji yana huci kamar wani zaki uban zakuna. "Ke, wa baki umarni ki fito har wani ya ganki?" Cikin inda inda ta ce, "Dama an ana zaune ne a can, shine na ji ana buga ƙofa." Ai riƙo hannunta duka biyu yayi da hannu ɗaya ya wanka mata mari, ya ƙara wanka mata mari, yana kalle kalle har ya gano wayan caja ya shiga tsula mata ba ƙaƙƙautawa. Mutumin da ke tsaye yana kallon ikon Allah ya ce, "Menene haka, Captain A? Kamar wata maid naka sai jibgan yarinya ƙarama kake yi akan abun da bai taka ya kawo ba. Stay out. I say stay out of his Captain Sadiq. Ba na son shi shige aji ko? Ba na so." Ya ci gaba da dukan baby, tana kuka tana kiran Ammi. Shi kuma sunan Ammin nan da take kira yake ƙara tunzura shi, yana jibganta kamar ya samu namiji dan uwan shi. Cin ubanta kawai ya kama yi. Captain Sadiq ya ce, "Enough, enough of this. Wannan ai ya zama child abuse. Kai, wallahi idan ba za ka ƙyale ta ba kaga tafiya ta." Sannan ya sake ta. Baby yana faɗin, "Start, start front job, start." Ta rikice ta duburbuce, ta rasa ma ina za ta dosa saboda azaba, ga bayanta ya fashe sai raɗaɗi, bata san ma me ake kira da wani front job ba. Hanyar waje ta nufa a guje ta ɓoye bayan Kaftin Sadiq tana faɗin, "Wayyo Ammi, ki cece ni, zai kashe ni, wayyo Allah, don Allah ki zo ki tafi da ni, ba zan zauna a nan ba, na mutu na lalace, baya na ciwo, wayyo Allah." Duk da Kaftin Sadiq soja ne mai daƙaƙƙiyar zuciya, amma sosai maganganun baby suka taɓa zuciyar shi. Ya riƙo hannunta yana ɗaura ɗan yatsa a lips nata yana faɗin, "Shh, ya isa haka, ba zan bari ya sake dukan ki ba. With me you are safe." Ran shaɓace juya zai fita. Ya malam ya ce, "Ina za ka tafi da ita?" "Sadiq, ba ruwanka cikin wannan abun. Ya dawo da ita, kana yana son jamin raini a wurin yarinya, in sa ta punishment ka tafi da ita, ka ji min iskancin yaron nan. Kada ka ja mata bala'i da masifa a wannan barikin, wallahi domin kare martaba da mutunci na ina iya aikata komai, ciki har da kisa. Idan kana ɗauka wasa ne kuma ka tafi da ita ka gani, wallahi zan iya kashe ta tsaf." Kaftin Aminu Malam Aminu, do us, do you, do you are us? Ina ji da gani ba zan yadda ka kashe ta ba. Ita ya mace ce kamar kowa, duk da ban san alaƙarka da ita ba. Zan tafi da ita gidana har sai ka huce zan dawo da ita. Idanun shi kamar za su faɗo ƙasa yana huci, "Kada ka soma abin da zai kawo gaba gaba tsakaninmu na har abada, Sadiq. Baka san wace ce ita ba. Ina son in sa ina na samo ta baka sani ba. Menene alaƙata da ita? Ba dan haka kindly hand her to me. Kindly hand her to me." Tsaki ya ja, "Idan za ka iya kashe ni sai ka haɗa duka sai ka kashe mu. Bismillah." Alhaji Abu ya shiga motar shi a gurguje, aka buɗe gate, ko ma waigensa ma bai ma, tunda ya san ma ba zai ma fara tunkaransa da sunan zai ƙwace ta ba. Ya fita.
Har ya yi nisa da tafiya a ƙasa, kasancewar area ɗin akwai ƙarancin abun hawa, ya faka a gabanta. "Na haɗa ki da girman Allah ki shigo mu tafi gida. Na san ban kyauta miki ba. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba." Banza ta yi da shi tana ƙoƙarin canza hanya. Da ya ga za ta ɓata mai lokaci ya fita ya cicciɓe ta ya saka ta sakin mota. Ya yi locking. Ya ja tana buga ƙafa, sai gudu yake da motar har suka isa gida lokacin ƙarfe 10:20. A guje ta shiga tun tana sassarfa. Gyara parking ya yi shiga tare da rufe falo ya haura sama. Babu irin magiyar da bai mata ba amma ta ƙi buɗe ƙofar. Gudun ya tara ma kanshi jama'a tun da ba su ɗaya ba ne a cikin gidan, ya sa ya shiga ɗayan ɗakin ya kwanta. Daren ranar cikin su kowa da abin da yake tunani a zuciyar shi har asuba. Ya tafi masallaci, ko da ya dawo bata buɗe ba, haka ya dawo falo ya zauna. Baba Mairo ce ta fito za ta gyara wurin suka ci karo, ta gaishe shi ta shige kicin ta fara aikace aikacenta. Sai zuwa ƙarfe 7:30 Ammi ta fito cikin doguwar riga na material, ya mata kyau sosai. Ta kashe ɗaurin ɗan kwali, fuskar nan nata babu walwala. Ta sauko, ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi kicin suka gaisa da Baba Mairo. Yana son magana da ita amma yana jin kunya kada ta dizga shi a gaban Baba Mairo. Can wata dabara ya faɗo mai. "Ammi, Ammi, Ammi." "Hajiya, na ji kamar Alhaji ke yake kira ko?" Ya tsine fuska ta yi. "Ban ji bane, ƙyale shi kawai baba. Irin nan ba a haka fa, baki san damuwar mijinki ba, don girman Allah ki je gare shi." Baba Mairo ta gama kashe mata jiki sun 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 kama hanyar zuwa falo. Aiko ya miƙe ɗauke ta cak sai master room. Ya kashe ta da faɗin daɗin baki da salon soyayya mai ratsa zuciya irin nasu na tsofin maza. Tsakanin mata da miji to sai Allah kawai. Sai aka rufe ƙofa ji kake gurum gum gum. An sallame ku koma. Ba wani tafiya mai tsayi ba suka yi zuwa gidan Kaftin Sadiq wanda yake a jerin gidan ya Malam sanan ginin iri ɗaya ne, sai bambanci kawai na fenti da kuma tsarin gida. Da yake na Kaftin Sadiq akwai matan aure a ciki, sai gidan ya fi na ya Malam tsari. Da sallama ya shiga falon. Daga kicin na ji wata zazzakar murya tana faɗin, "Honey, har ka da wuri haka? Yanzu fa ka fita." Zaunar da baby ya yi saman ɗaya daga cikin royal chair da ke a falon, ya nufi hanyar kicin. Yana shiga ya sagala hannayen shi a waist nata tare da kwantar da kanshi a bayanta. Ya yi lamo idanuwan shi a rumtse. Da ta ga haka ta san ran shi a ɓace yake, ta dakatar da aikin da take yi tare da jawo shi ta facing nashi. Ita ma ta sagala hannayenta a kafaɗan shi ta rungume shi tsam tana shafa bayan shi a hankali cikin sigar rarrashi. Gogon nata sai ajiyan zuciya yake saukewa. Zuwa wani lokaci ta haɗe bakin shi da nata cikin ƙwarewa tana bashi wasu hot kisses kafin ta jaye. Suna haɗa ido ta sakar mishi wani murmushi mai kashe jiki. "Honey, life is not a waste as alone as there is at least one person in the world who cares for you. So when things go wrong and you feel like giving up, remember you have been get me." Murmushi ya sakar mata shi ma. "Baby, each time I look at your gorgeous face, I feel my heart melt in your love, baby girl." Lokacin ta hango mutum zaune ta sake hannun mijin nata ta nufi inda baby take, fuskar ta ɗauke da murmushi. Dafe kan shi yayi da hannu biyu saboda shaf ya mamanta da baby. Kallon matar shi yayi. "Dija, dear, zan kai ta clinic cikin barrack, idan na dawo zan miki bayani." Rudewa ta yi sosai ganin halin da babyn ke ciki, nan take ta fara hawaye. Ya dafe kan shi, "Ya Allah, kin fara ko? Ba na son kukan nan naki, kin ga Allah ya tsare bata ji wani ciwo ba sosai ba, ki kwantar da hankalinki." Hannun baby ya riƙe suka nufi clinic. Ita kuma Sadiya nan ta zauna tana sharɓan kukanta. Allah ya yi ta mace ne mai rauni sosai, abu kaɗan ke tayar mata da hankali da ta kuka babu dalili. Kai, ka ji ni kuma babu dalili, da dalili mana, tunda dai hankalinta ne ya tashi. Wane ne Kaftin Sadiq Mangal? Kaftin Sadiq Mangal haifaffen garin Adamawa State ne, Yola ne. Iyayen shi Fulanin asali tun daga kan kakanninsa. Ya taso cikin so da ƙauna da kuma kulawa na iyaye da 'yan uwa kowa saboda shi ne last born. Yana da ya ne maza biyu da mata biyu, kowanne na zaune tare da iyalan shi yayunsa. Cikin Yola ya fara tun daga nursery, primary har secondary. Da ya kammala ya tafi NDA Kaduna, wanda a nan suka haɗu da yaya Malam. Abota mai ƙarfi ya shiga tsakanin su har suka kammala cikin sa'a. Lokacin posting aka raba su, yaya Malam na Lagos, aka tura Sadiq Ibadan. Sai bayan ya yi aure ne aka da shi garin Lagos. Kwata-kwata ma watannin su 6 kenan da aure.
Sadiya Mamman Turaki haifaffiyar garin Kaduna ne, ta taso cikin rufin asiri, kasancewar mahaifinsu ba shi da wani ƙarfi kuma suna da yawa a gidansu yasa tun da ta kammala secondary school bata samu dama zuwa gaba ba. Har Allah ya haɗa ta da Sadiq. Ranar passing out nasu ta raka aminiyarta saboda older brother nata yana can wanda suka kammala training ɗin. Ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba aka tsayar da lokacin aure aka yi. Da farko dai ta fara zama a Yola, lokacin yana aiki a Ibadan. Da aka mai da shi Lagos ne suka tafi tare, wato nan shine labarin. Wurin da ya jini aka wanke, sannan aka shafa mata magani, nan take aka yi mata allurai, aka ba su ƙwayoyin magunguna, suka nufo gida. Lokacin Sadiya ta kammala girki da yake yi, har ta yi wanka, tana zaune cikin English wears tana jiran dawowar mijin nata a wannan lokaci. Tana jin sallamar su ta miƙe tsaye tare da tarbo su, ta kama hannun baby. "Sannu, kin ji ya jikin? Akwai wani ciwo da kike ji ne yanzu?" Ya allow her to rest mana. Wannan irin tambayoyi kamar 'yar jarida. Cikin wasa yake mata magana, still dai bata saki hannun baby ba. "Yanzu mu je ki ci abinci sai ki kwanta, zan ƙona miki fan. Yana iska yana hura miki wurin, zaki samu sassauci." Baby da tunda ta san ciwon kanta bata taba samun kulawa irin na yau ba, ta shiga mamaki wannan bayan Allah da Allah ya haɗa ta da su, wanda bata san ko su ɗin wace ce ba, amma suna nan nan da ita. Iska Sadiya ta hura mata fuska, "Ki daina dogon tunani, 'cause it's not good for your head." Baby ta ƙi nodding kanta tana zama saman kafet. Sadiya ta nufi kicin ta zuba ma baby jollof na shinkafa da miya. Da ta gama sai ruwan sha. A na ce jollof kuma na ce na shinkafa da miya. Kai, ba da miya ba ne, na yi shirme ne. Sai ruwan sha da ta ajiye mata. Cikin kulawa ta ce, "Idan baki ƙoshi ba ki ƙara, kin ji?" Hannun mijinta ta riko suka nufi bedroom nasu. "Honey, ka yi wanka, zan shirya abinci." Murmushi ya yi shige toilet. Ta fito falo ta shirya komai saman dining table, tana kallon yadda baby ke saka loma kamar wacce ta kwana da yunwa. Cike da tausayawa kada kai kawai ta koma ɗaki. Daidai ya fito har ya saka riga mai ƙaramin hannu mara nauyi na shan iska da tirikwata, hannun shi riƙe da gwangwanin body spray yana fesawa a jikin shi. Amshi gwangwanin ta yi tana faɗin, "Ya isa haka, kada ma a ƙarar mun da turare." Diyagori ko? Sauƙin abun da ni ke siya, idan ya ƙare ma zan sayo wasu designing ɗin. Suna tafi suna raha har tebul ɗin. Lokacin baby ta gama tana ƙoƙarin kai plate ɗin kitchen. Sadiya ta amsa, "Bar shi kawai, zo nan mu je ki kwanta." Suka nufi wani ɗaki da ke opposite ɗin wanda suka fito da shi ɗin da ke jikin baby ta cire. Da wanda suka fito shirt ɗin da ke jikin baby ta cire tare da ɗaura ta saman bed. Sama bai rufu da ciki ba, yadda bayanta zai sha iska. Ta kuma kunna mata fan. "Oya, sleep like a baby sweetheart." Rufe ido baby ta yi, dama ta gaji, bacci kawai take ji. Kofan Sadiya ta jawo mata ta fito, tana jin soyayyar baby a cikin jinin jikinta, don yarinyar daga ganinta tana jin sonta. Cikin so da ƙauna suka ciyar da junansu har suka kammala, ta kwashe kayan ta wanke ta gama. Ya yi daidai da saman three seater zuwa ta yi wurin kafan shi ta zauna, ta ɗauko ƙafafuwan shi saman laps nata. A hankali take mammatsa ƙafafuwan nashi. Can ƙasan makoshin shi ya ce, "Thank you, dear." For what? For everything. Allah ya miki albarka Sadiya, ina alfahari da samun mace mai natsuwa da tarbiyya kamar ke. Murmushi ta ci gaba da yi cikin natsuwa, ya kwashe duk wani abun da ya sani game da baby ya sanar da Sadiya. Gulma ajali, mata da miji ma suna yi. Murmushi ta ci gaba da yi cikin natsuwa, ya kwashe duk wani abun da ya sani game da baby ya sanar da ita, wato Sadiya. Tun kafin ya karasa bata labari kuka take sosai har da shesheka da su. A jin zuciya ta sauke tana imagining wai yarinya karama kamar baby za a yi wa irin wannan duka saboda tsabar rashin imani. Nan da nan ta ji ya malam ya fice mata a rai, domin ta tsani mutum azzalumi, musamman ma namiji mai zaluntar mace. Tashi zaune ya yi tare da rungumo ta zuwa jikin shi yana rarrashin ta har ta yi shiru. Ta ce, "Honey, yanzu baka ganin idan ka mayar da ita zai iya mata fyaɗe fiye da haka ma?" Kai, ba fa zan ce fyaɗe ba ne, tsabagen abun na ci na ne.
Haka ne dear. Na san halin Kaftin Aminu fiye ma da tunaninki, wallahi mutum ne mai mugun zuciya, gashi da naci, idan ya faɗi magana baya canzawa sai ya aikata. Zan so an jima da dare mu tafi tare da ke gidan, ko Allah zai sa ya canza ra'ayi idan ya ganki. Honey, gaskiya zuciyata bata aminta da mu mu tafi da yarinya ba. Kawai dai ta zauna da mu, idan ya haƙura da safe mu dawo da ita. An wallahi ina son ta, da zai bani ita ma. Katse shi, katse ta yayi. Ka ji ki da wani magana. Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki. Baki san inda yarinya ta fito ba, sunanta, dangantakar da ke tsakaninsu. Kawai ki ce ya baki yarinya. You are sick in the head. Murmushi ta yi kawai domin tabbas yarinyar na matuƙar kama da Kaftin Aminu, mai bi ma younger sister ɗin shi ce. Baby bata farka ba sai dab da magariba. Sadiya ta haɗa warm water ta yi mata wanka sosai, ta gasa mata jiki. Baby tana ta kuka, tana bata haƙuri har aka gama, ta shafe mata jiki da deep relief cream. Bata saka mata riga ba sai doguwar wandonta da ta cire mata don wurin ta sha iska. Suka fito falo lokacin Kaftin Sadiq ya fito zuwa masjid. Tunda Kaftin Sadiq ya fita da baby waya baby ya malam ke safa da Marwa cikin falo, yana ayyana irin rashin mutunci da tozarci da zai ma Kaftin Sadiq cikin barrack ɗin nan a yau. Zuciyar shi sai ta farfasa yake yi har zuwa yamma, ya rasa ma mafita saboda duk wani makirci da zuciyar shi ta saka mai ya aiwatar, idan ya tuna da kyautatawa irin na Kaftin Sadiq sai ya ji ba zai iya aikata mishi hakan ba. Har sai aka fara kiraye-kirayen magariba ya fita zuwa masallaci. Dama idan suka inda suka saba haɗuwa kenan, sai sallar isha'i suke komawa gida in suka tafi. Wani lokaci gidan Kaftin Sadiq suke nufa a yi ta hira da sauran abokansu da matansu har zuwa ƙarfe 10, kowa ya koma block nashi. Wata rana kuma a tafi block na ɗaya daga cikin abokansu, haka dai suke zumuncinsu. Idan kuma sun fita wani aiki matan nasu ke zumunci, banda ya malam da bashi da aure da wasu daga cikin abokansu waɗanda su ma basu da aure, amma dai basu da yawa. Akwai masu zuwa night duty, wato night party. Sunday week end barbecue, cocktail da dai bar kala-kala cikin barrack ɗinsu. Ya malam Allah ya tsare su ba sa shaye-shaye. Akwai dai neman matan banza domin ba shi da niyyar aure, gudun tonon asiri shi yasa ya sa mata a gaba. Dama wannan ma sirri ne ban faɗa muku ba sai yanzu. To, kun ga gaskiya na faɗa ko? Bayan sun idar da sallah sun fito ne ya malam ya riƙe hannun Kaftin Sadiq cike da ɓacin rai. Sadiq, tun muna shaida juna ni da kai, ka da ɗiyar mutane ta ci gaba da punishment ɗin, na ci gaba da punishment, ta ci gaba da punishment ɗin da na bata tun kamun rayuka su ɓaci. Murmushi ya Sadiq yayi mai ciwo. Aminu, yaushe ka koma mara imani da tausayi? Ban sani ba. Duk hukuncin da kai mata bai isa ba har sai ta ci gaba. Dama ina da niyyar zuwa baka haƙuri tare da Sadiya anjima, shikenan zan dawo da ita, idan ka ga dama ma ka kashe ta. Ya wuce abun shi don ran shi ya bala'in ɓaci ya kai shiga gida. Sadiya na sallah ya jawo hannun baby, bai ce da ita ƙala ba har ƙofar gida. Ya malam nan ta duke tana wayyo Allah ta za ta mutu, kashe ta zai yi, dan Allah uncle kada ka mayar da ni, kashe ni zai yi, wayyo Allah na shiga uku, wayyo ammi. Ammi ta ce shine papana amma baya sauna ni dai ka mayar da ni wurin ammi cikin jirgi. Kai ni ma har na rikice tsabagen na ga me zai faru. Kai cikin jirgi ita bata ma ita bata duka na kuma tana bani abinci. Ai tausayinta ne ya ƙara kama shi, amma ba shi da wani option da ya wuce ya mayar da baby kada abun ya zama babban magana cikin barrack ɗin, domin mutanen bariki ba su iya samun gulma ba sai a yi ta ririta shi ana mayar da shi babban magana. Door ɗin ya murɗa ya tura baby ciki ya jawo ya wuce abun shi. Yana shiga gidan Sade ya samu tana kuka. Ina take? Na mayar da ita ne inda na ɗauko ta. Kuka ta ci gaba dai tana magiya akan ya zo su je gidansu ta ɗauko ta. Jikinta ya bata Kaftin Aminu zai hukunta baby. Banza ya da ita ya shige bedroom ɗin, hankalin shi a tashe domin ya tsani kukan matar shi saboda bata da isasshen lafiya, idan ciwon ta ya tashi wahala suke sha sosai. Shi yasa ma yake tsantsar tsananin baya son ya ga tana kuka, amma yarinyar na haka tana ji tana gani abin da bai taka kara karya ba za ta kama masa kuka. Wannan wani irin abu ne. A ƙara bani lokaci masu saurare, ku yi haƙuri da wannan saboda zan ƙara ba in ƙara samu ku time ɗin a cikin littafi na gaba, ko kuma duk da yadda aka yi dai kuna bi na time. Yanzu ina ganin minti 10 kenan ko 8 kuke bina. Zan shigar muku da shi a littafi na gaba. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni a kullum da koyaushe. Sai mu haɗa littafi na gaban. Yanzu ɗin za ta yin shirme ne tunda gashi ruwan sama ga abubuwa dai ba hali kuma bar aikin. To yayi kyau, na gode. Allah Ubangiji ya bamu damuna mai albarka. Ni ma ya ce littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka hidin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga.